Yawa, to abunda yawa yawan mutane suke nema, a yawa yawan mutane suna neman Ismullahil Azam. To malamai na ɓangaren asma'u masu kula da sunayen Allah, to sun fitar da yanda ake fitar da asma'u na kowane mutum. Misali, abunda dai ya zo a ilmance, kuma in na faɗe shi duk ma'abocin wannan ilimin ya sani, ba dabara ba wayo ba ne, kawai haka abun yake. Misali, mutum ana kiransa Muhammadu, to Ismullahi al'azamu nashi shine sunayen Allah guda biyu ne, Albasidu Alwadudu. Albasidu Alwadudu. In ka duba, Alwadudu tana ɗauke da 20, shi kuma Basidu yana ɗauke da 72. In ka tara zai baka adadin Muhammadu. To duk wanda sunansa ya kasance Muhammadu, to wannan shine Ismul Azamu nashi. Babu laifi ya zauna ya ce la ilaha illallahu albasidul wadudu 92. Bayan ya yi haka, ya karanta Alam Nashara 72, ya yi wa Annabi salati, wannan kai 92 afwan. Sannan ya yi salati ga Annabi 92, ya roƙi buƙatarsa. Babu mai wannan sunan da zai dawwama akan wannan, ya zo a zo masa akan harkar almajiranta na roƙon Allah, ya roƙi Allah ya ji kunya, a barai ba. Wannan kuwa shine Ismul Azamu nashi. In sunanka Muhammadu ka samu, in sunanka Aliyu kuma shi kai kuma sunan da zaka ja Al-Aliyu, zaka ja Al-Aliyu, la ilaha illallah Al-Aliyu, zaka ja shi 110. Nan ma kai ma sai ka haɗa da Alam na Shara kafa 110, salatin Annabi kafa 110. Wannan shine Ismul Azam na wa'annan mutane guda biyu. Na yi muku misali ne. Idan wani yana buƙata irin wannan, zai iya bin mu tafi mu zauna mu duba shi kuma wani suna zai hau nashi, sai mu fitar masa shi ma sai a gaya masa. Domin kwanan baya na ji ana ta faɗin irin wasu abubuwa na haka ɗin. Na duba a littattafai na asma'u da yawa, na duba ban ga irin wannan tsarin ba. To amma ilimin yana da yawa a duniya. To wannan dai shine wanda ya zo a mafi yawan littattafai da nake hulɗa da su. In mutum yana buƙata sai ya faɗi sunansa sai mu duba, domin in sunan bai dace da sunanka ba, da adadin sunan ba, to ba lallai yayi ba. Domin shi sunan Allah yana nan kaman wannan, kamar yadda ka san lamban waya, in lamban bata cika ba to ba za ta shiga ba, in ta wuce nan ma ba za ta shiga ba, in ta yi yawa kenan. To shi yasa sunan ana duba sunan da ya daidai da naka, da sunan Allah, adadin sunan Allah ɗin, to sai a ɗora ka. Kuma suna ɗaya, biyu, uku baya wuce uku. Insha Allah ne muku fata alkhairi. Wanda da yake buƙata zai iya neman mu a kan wannan lambobi namu ta 070 66 43 28 02. Naku Khalifa Sidi Ali Abdullahi daga nan Gombe. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Kar ku manta da registration na wannan gida. Za a fara karanta da wannan ilimi ranar Laraba, yau saura kwana 4. Kamar yadda muka ambata, ana registration ₦4,000, wannan ₦3,000. Za a karantar da kai ilimin hisabi da ilimin ramli. A ɓangaren ilimin hisabi zan koya maka yanda ko an yi sata emergency ba tare da ka tsaya kana ɓata lokaci kana za ka gane kayanka ko ba za ka gane ba, kuma ba za ka ji kunya akan wannan ba. Sannan kuma za ka gane aure kyawunsu da rashin kyawunsu, kuma za ka iya gane a cikin in an yi aure da angon da mijin wa zai riga mutuwa. Sannan kuma za ka iya scanning da kanka gane ɗa namiji ne ko ƴan biyu ne ko tagwaye ne ko ɓari za a yi. A ɓangaren hisabi za mu koyar da wannan insha Allah. Sannan za ka san taurarin ramli da sunayensu da ɗabi'unsu da dukkan sauran. A cikin wata 3 dai, in dai ramli na neman sana'a da hisabi, in Allah da ka samu abin da za ka dogara da shi da hujja, kuma ba lallai ka ji kunya ba. Duk wanda yake da hali zai rigista a Daru Shifa fi ilmin ramli wal hisab. Ina muku fata alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Dan uwanku Khalifa Sidi Ali Abdullahi daga nan Gombe cikin tarayyar Najeriya.